أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna cikin suratul Isra ko kuma suratul Bani Isra'ila ko inda aka kira ta. To a yau za mu tashi aya ta 4 daidai a cikin suratul Isra, aya ta 4, inda Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wa qadayna ila bani Isra'ila fil kitabi la tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'alunna uluwan kabira. Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa mun riga mun hukunta ko kuma mun gama, mun sanar da su ko kuma mun gama al'amari da aka ce da kai qadal amra, an yi firagi daga gare shi kenan, kamar inda shi Imam Ibn Jarir Dabari ke faɗa a tafsirinsa. Yake aka ce da kai qada, aka ce kamar al-firagu ne min shay, idan an gama an ƙare. To Allah tabaraka wa ta'ala yake bayani kan Banu Isra'ila. Banu Isra'ila wato wata al'umma ce da Allah Ubangiji ya mata ni'ima, amma mafiya akasari kafirciya wannan ni'imar da Allah tabaraka wa ta'ala ya mata suka yi. Allah ya mata ni'ima ta annabawa, Allah ya mata ni'imomi iri-iri. Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Qur'ani na cewa su tuna ni'imar da Allah ya musu. Ya bani Isra'ila zkuru ni'imati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamina. Ya bani Isra'ila zkuru ni'imati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum. Allah ya ce wa laqad ikhtarnahum ala ilmin mi alal alamina. Abubuwa da dama Allah Ubangiji ya keɓance su, ya ba su ilimin da ba a ba sauran al'umma ba, kamar inda Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani. Allah ya ce ya musu ni'ima sosai, kan nan shi ne ya fifita su akan sauran halittu. Kan nan Allah Ubangiji ya musu ni'ima su tuna su cika alƙawari da yarjejeniya da suka yi da Allah, shi ma Allah zai cika nashi. To amma dukkanin waɗannan abubuwa bai sa Banu Isra'ila sun yi abin da ya dace ba. Mafiya akasari kafircewa suka yi, duk da cewa cikinsu akwai wanda suka yi imani, cikinsu kuma akwai wanda suka zaɓi sai kafirci, sai dai mafiya akasarinsu sun kafircewa gaskiya ne. Annabinsu Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya zo kafirce masa suka yi, duk da sun masa biyayya, amma biyayya dai ta cutarwa. Allah yake ce da mumunai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la takunu kallazina azaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu. Kar ku zama kamar waɗanda suka cutar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, shi kuma Allah ya kuɓutar da shi daga abin da suka faɗa. Waɗanda suka faɗa masu waɗannan kalmomi munana suka cutar da shi, al'umma dai da yake ceto ne, kuma su ne da ya tseratar da su daga azabar da Fir'auna yake musu, kuma su ne suka ci gaba da azabtar da shi da wato rashin godiya, musamman kafircewa ni'ima. An zo wata gaba ta rayuwa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka ya zo garin Madina, ya tadda ahli kitabu din, kuma musamman Banu Isra'ila. Wa'annan Banu Isra'ila da ya tarar ya same su wato wata al'umma ce da take jiran zuwansa, domin sun san da zuwan manzon Allah. Ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahu, suna jiran, sun san manzon Allah kamar yadda suka san 'ya'yansu. Kuma ci aka ce wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Sun san da zuwansa kuma suna tunƙawon hakan ma a gaban waɗanda suke abokan gabansu. Lokacin da abin da suka fi komai sani ya zo shine manzon Allah, kafaru bihi, sai suka kafirta, suka kafirce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayannan su ne ahlul kitabu ɗin, kuma wace irin ahlul kitabu? Su ne Banu Isra'ila, da irin ɗabi'unsu sosai. Duk da cikinsu na faɗa muku akwai musulmai, akwai mutanen da Allah ya yabe su. Allah ya faɗa mana wa shahida shahidun min bani Isra'ila ala mithlihi fa amana mi wastakbartu. Allah ya fito da wani mutum daga cikinsu ya ce ya ba da shaida Akan kwatankwacin Alƙur'ani ya yi imani, sauran al'umma kuma suka kafirci. Haka ba suke. To a cikin Attaura ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda shine wanda ya zo ya ceci Banu Isra'ila, ya tseratar da su daga Fir'auna, aka halaka Fir'auna, su kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kwato su daga hannun bala'in da suke ciki. Kan nan gwagwarmaya Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo ya yi wahalhalu iri-iri, ya yi jagorancin samar da wannan ƙaddarar da Allah ya ƙaddara musu. Ƙarshe suna tsira kalma ɗaya suka faɗa, suka ce ya Musa ija Allah na ilahan kama lahum aliha. Su dai a sanya musu wani abin bauta kamar yadda su ma wa'yancan kafiran suke da abin bauta, don sun tsallake ruwa sun tsira suka samu wasu mutane ya akifuna ala asnamin lahum, suna bautar wani gunki, kuma suka yi kwaɗayin gunki su ma. Wannan bata ƙare ba, da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tafi gana da ubangijinsa a bashi Attaura, yana dawowa ya tara suna bautar ɗan maraƙi. Ina fata an fahimta. Sai da suka yi wannan kwanuka suna bautar ɗan maraƙi kusan kwana 10. Shi yasa suke cewa qalu lan tamassana naru illa ayyaman mi ma'adudat. Sai suke kallon cewa wutar jahannama ba ta shafe su ba sai kwanakin nan guda 10 ƙididdigaggu, domin shine kwanakin da suka yi bautar ɗan maraƙi a cikinsa. Kalmomi iri-iri da kuma tunƙaho duk suna da shi. To shine Allah yake ba mu labari a cikin wannan sura, yake cewa wa qadaina, mun riga mun hukunta, mun sanar a cikin Qur'ani, wato ila bani Isra'ila, zuwa ga bani Isra'ila. Wannan mun sanar da su, sun sani, kuma an riga an hukunta fil kitaba, a cikin littafi at-Taura, la tufsidun, lalle za ku yi barna, fil arda, a doron ƙasa, marratain, har sau biyu a wancan lokacin. Kuma wannan lokaci duk sun wuce. Wannan ba ana ba da labarin abin da zai faru baya gaba dai, ana ba da labarin abin da ya faru ne a baya. To amma tun a cikin Attaura Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanar da su za su yi wannan abin, kuma sai da suka yi shi ɗaya bayan ɗaya. Barna da Banu Isra'ila suka yi yana da yawa. Sun yi barna na farko, kuma Allah ya sallada musu wanda ya musu azaba mummuna. Suka dawo suka yi barna ta biyu, Allah kuma ya kawo musu wanda ya ƙara musu azaba mummuna. Kuma can za mu juba a cikin suran nan, Allah ya ce wa in uttum udna, in kun yi kome mu ma za mu koma. Duk kuma mutumin da yake da hankali ba sai an faɗa maka ba, ka san Banu Isra'ila sun yi kome ɗin. To shi kuma alƙawari ne na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Duk wannan barnar da suka yi, su ba sa yin barna su tsira da ita. A duniya Allah Tabaraka wa Ta'ala yake nuna musu sakamakon barnarsu, ko yau ko gobe. To sun yi barna sosai, sun kashe annabawan Allah Tabaraka wa Ta'ala. Akwai annaba da suka kashe, an kashe Annabi Yahaya alaihi salatu wassalam, an kashe su Shaya'u, wasu ma suka ce Annabi Zakariya idan ya inganta. Wasu sun faɗi maganganu iri-iri, amma ala ayyi halin babban barna da Banu Isra'ila suka yi bai wuce kashe annabawan Allah ba. Don babu barna da ta kai wannan a duniya. Allah ya aiko da annabi, kan nan kuma wata al'umma da aka aiko wa annaban su kashe shi. Allah ce fariƙan kazzabtum wa fariƙan taqtulun. Wasu sashen annabawan da aka aiko wa Banu Isra'ila ƙaryata su suke, ba su kashe su ba. Wasu kuma bayan sun ƙaryata su kuma halaka su suka. To da haka sun kashe annabawa da dama, to kuma baka kashe annabin Allah Tabaraka wa Ta'ala ka tsira. Sun yi barna da ta kai ƙuƙuwa mai zafin gaske. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko musu Jaluta, wanda ya zo ya zama azaba a gare su, ya zama azaba, ya bautar da su, ya ci su da yaƙi, ya rugurguza su. Dukkanin wannan a dalilin wato ɓarnar da suka yi da kuma ƙetare haddi da yin abin da bai dace ba. To haka shi Jaluta ya rinƙa yi musu har sai da Allah Ubangiji ya kawo musu wata karra, suka samu wata dama bayan sun koma ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, sun tuba, sun fahimci kurakuransu, kuma sun kai kuka zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Suka ce da Allah ib'ath lana malikan nuqatil me fi sabilillah. Suka ce to Allah ya aiko musu da wani shugaba, sarki wanda zai zama jagora Wanda za su yaƙi a tafarkin Allah tabaraka wa ta'ala. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko musu da wato ɗaluta a matsayin wa shugaba. To shi ma kuma yana zuwa Banu Isra'ila, har yanzu dai Banu Isra'ila ne suna neman tsira, amma shi ma kansa sai da suka rinka jayayya a kansa, suka ce sun fi shi cancanta mulki, kan nan kuma hasalan ma bai da kuɗi, suna kallon sun fi shi arziki. Da haka haka suka dinka yi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su sa'a da aka samu wasu suka jure suka bi shi ɗaluta ɗin bayan sun tsallake jarabawa iri-iri. Mun karanta a cikin Alƙur'ani, inna Allaha mubtaliikum bi naharin faman shariba minhu falaysa minni, har zuwa can ƙarshe. Sun tsallake jarabawa iri-iri har aka zo suka zo suka kalli rundunar Jaluta ga baki ɗaya, wata irin runduna ce masu ƙarfin gaske. Sai suka ce la ɗaƙata na yawma bi Jaluta wa junudi. Suka ce wallahi su dai ba yanda za su iya, domin abin da suke kallo a zahiri shine rundunar Jaluta tafi ƙarfinsu. Da haka wasu suka koma baya a wajen shan ruwan ma, wasu suka koma baya tun farko da aka matsa Ɗaluta ya zama shugaba, wasu suka koma baya. Sai kasance wasu al'umma ne 'yan kaɗan daga cikin Banu Isra'il ɗin suka jure suka tsaya aka buga. Wa qatala Dawuda Jaluta wa atahu Allahul mulk. To sai Annabi Dawud alaihi salatu wassalam sai ya kashe Jaluta, sai kuma Allah ya ɗauki mulki ya ɗauka ya bashi. To wannan shine asalin samun mulki na Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Tun da aka kashe shi Ɗaluta, aka kai shi Jaluta kai, sai ya kasance Dawud alaihi salatu wassalam ya mulki ita ƙasar, ya yi mulki na ban sha'awa, na ban mamaki, mulki wanda ba su taɓa ganin irinsa ba, mulki wanda Banu Isra'ila ba su taɓa kwaɗayin za su sami irinta ba. To haka shi ma Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗauki ran shi Annabi Dawuda, wa warisa Sulaimanu Dawuda wa atahu Allahul mai shi ma mulk, dama mulki ne, Allah Ubangiji ya bashi mulki. Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam ya gaji Annabi Dawud, ya gaji Annabi Dawuda, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da shi shi ma akan mulkinsa. To haka shi ma zo ya mulki wanda da kansa yake cewa Allah ka bani mulki wanda baya halatta ga wani ɗan adam bayan ni. Da aka yi mulki aljanu, ya mulki mutane, ya mulki tsuntsaye, ya mulki dabbobi. Duk wannan ni'ima ce ga Banu Isra'ila. Ina fata an fahimta. Wanda ya zo bayan Allah ya musu azabar ɓarnar da suka sun yi ɓarna, Allah ya maida musu dama wanda suke da ita a baya. To kuma sai gashi sun zo sun yi mulki. Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya zama ya mulki abubuwan da ba a taɓa tunanin ɗan adam zai mulke su ba. Wa hushira li Suleiman junuduhu min al-jinni wal insi wat tayri fahum yuzauna hatta idza ataw ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahdimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Fatabassama dahikan min qawliha. Ga a ciki ma abin da zai baka sha'awa shine har maganar tururuwa Annabi Suleiman ya ji. To da haka Annabi Suleiman ya tafi da runduna, wata irin runduna ta mutane, ta aljanu da kuma ta tsuntsaye, wanda a cikin wannan tafiyar har aka wayi gari wato alhuda-huda yana cikin su shi ma tsuntsu kuma yana magana da Annabi Suleimanu. Ina fata an fahimta. Kuma kowace runduna da kwamandojinta, kan na Annabi Suleiman shine kwamanda na gaba ɗaya. Tururuwa ta ga takun runduna tana tahowa, ta ce da 'yan uwanta tururuwa kowa ya fada ya shiga gida kada Suleiman ya take ku da shi da rundunarsa a cikin rashin sani. Ya jiyo maganar ta ya murmushi. Ina fata an fahimta. Wannan murmushin shine kamar dariya kenan da ya, amma murmushi ne yayi saboda maganar tata. Wata faqada tsayir, ya zo ya binciki tsuntsaye, ƙarshe ke cewa me yake damuna, la aral huda huda am kana min al-ga'ibina law azibannahu azaban mi shadida aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mi mubin.
Fa makasa ghaira ba'idin fa qala ahatu bima lam tuhit bihi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wala hami arshun azim, har zuwa ƙarshe. Wannan muhaɗaba ne tsakanin Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam da me da tsuntsu alhuda-huda. Wannan mulki wani irin mulki ne, kuma duk sun samu wannan ne bayan dama da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su. To kan nan tunda Allah dama ya ce in fa an maimaita za a maimaita, wannan abin bai ishe su ba. Bayan gushewar wannan suka ci gaba da yin barna, kuma suka zo suka samu dama. Annabi Suleiman Allah Ubangiji ya tafiyar da shi, ya yi wafati, wanda Allah ke cewa ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata falamma kharra tabayyanat aljinnu allo kanu ya'lamuna al-ghaiba ko ma labisu mai fil azabil muhin. Wannan abin da ya faru kenan. Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam Allah ya masa rasuwa, wata dabba ce ma ta nuna masa ya rasu, duk da aljanun suna nan ana ta aiki ba wanda ya sani, har a bayan mutuwarsa aiki ake yi na mulkinsa, wanda ya jima da mutuwa ba a ma san ya mutu ba, kuma ana ci gaba da masa mulki da yin ayyuka da kuma bin umarni. Lokacin wannan ya kau, Banu Isra'ila suka ci gaba da yin barna da suka samu dama. Wannan barnar suka yi ta, annabawan da suke tare da su suka kashe su. Wasu suka ce lokacin Daniel ne, wani annabi da kira annabi Daniel, shi ma ɗin suka je suka kashe shi. Wasu suka ce a'a, Sha'aya'u ne lokacinsa, shi kuma aka kashe shi. Shi ma suka ci gaba da yin wannan barnar, suka ci gaba da yin abin da bai dace ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya sallada musu wani mutum bafarishi ana kiransa Bukta Nasar. Shi Bukta Nasar ina ganin shi ne wanda tarihinsa ya zama ma'arufi akan wanda ya zo ya yi musu wani irin kaca-kaca a rayuwarsu, ya kashe su, ya yi rugurugu da su, ya mai da su bayi, mafiya akasarinsu suka koma 'yan ƙanƙani ba su da yawa. Ina fata an fahimta. Shi kuma Bukta Nasar daga can Babila yake, kuna kiran gurin Babylon ko? Ai yanzu Babylon babu ita, ina kallon yanzu ya zama kufai ne, sai dai kawai mutum na so ya gani tana nan a Iraki. Ina fata an fahimta. To daga nan ne asalin garin wanda suka zo suka tashi, ya je ya shiga cikinsu, kuma wanda da can asali wasu suka ce ma talaka ne kuma maraya wanda bai da komai, ya shiga ya kuma samu dama har aka kai ga wannan gaci. Banu Isra'ila suka sha azabar da ba su taɓa shan irinta ba. Ina fata an fahimta. Suka sha azabar da ba su taɓa shan irinta ba. Shi Bukta Nasar ya shiga ya yi musu kisa na kawo na mai kuke kira kisan ƙare dangi. To haka shi Bukta Nasar ya musu, ya rugurguza su, ya shiga Baitul Maqdis ya ƙone ta, ya rugurguza komai, ya mai da matansu suka koma bayi, saboda sun aikata ɓarnar da aka ce in sun aikata akwai sakamako. Shi yasa ce da ku su Banu Isra'ila idan ɓarnarsu ta kai wata irin gaba ta Allah ya sauke, to kuma tun a duniya suke ganin me a sakamako. To haka shi Bukta Nasar ya zo ya yi musu duk waɗannan wato abaibaɗe da muka ambata. To kuma suka ce shi ne na biyu bayan shi ɗin, kuma suka ƙara koma suka tuba, suka dawo, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya dawo musu da komai. Yawansu suka dawo a lokacin, domin da can kusan duk an kashe mafiya akasarinsu. Allah Ubangiji ya dawo da yawansu, suka dawo suna da wannan yawan, ya dawo musu da ƙarfinsu, suna da ƙarfinsu, ya dawo musu da arzikinsu kuma gabaki ɗaya, ya kuma isan musu akan shi maƙiyansu bayan sun tuba sun koma ga Allah tabaraka wa ta'ala. To amma kuma duk da haka Allah ya gaya musu cewar fa wannan aiki da suka aikata a baya, idan suka yi kome shi ma Allah zai koma ya ƙara ɗanɗana musu irin kuɗa da aka ɗanɗana musu a baya. Wannan abu alƙawari ne, kuma shi Allah in yi alƙawari baya saba masa. Wannan shi ne yadda abin yake. Ina fata an fahimta. Shi yasa akwai maganganu kan shi Bukta Nasar. Wasu suna kalla ai ya mulki ma duniya, haka suke cewa. An gane? Domin akwai hadisi, ban ce da ku ya inganta ba, daga Abdullahi ibn Abbasin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa mutum huɗu ne suka mallaki duniya. Biyu daga ciki Kafirai ne, biyu kuma musulmai ne. Waɗanda suka mallaki duniya suna musulmai ce akwai Zulƙarnaini, akwai kuma Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Wanda suka mallaki duniya kuma waɗanda yake kafirai ne, akwai shi wannan mutumin da muke magana a kansa shine Lamarudu, akwai kuma Buta Nasar. Sai aka ce su suka mallaki me a duniya amma a matsayinsa na kafirai. Duk da akwai maganganu sosai kan Bukta Nasar, wasu malamai suna kallon a'a, shi fa Bukta Nasar ba fa kafiri ba ne, suna kallon musulmi ne. Ina fata an fahimta. Kan nan kuma ya samu shekaru kusan 700 a duniya. Wasu suka ce a'a ya fi haka, wasu suka faɗo wasu maganganu, wasu maganganun sun yi kama da tatsuniya, wasu kuma maganganun sai ka ga kamar gaskiya ne. Amma dai ala ayyi halin, wato akwai saɓani ko a wancan lokaci na cewa shi musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Amma akan wannan hadisin da ba inganta ya ba, ina fata an fahimta, shi Bukta Nasar an nuna yana daga cikin kafiran da suka mallaki duniya gaba ɗaya. To sai manzon Allah yake cewar nan gaba kuma wani zai mallake ta cikin al'ummata, ita duniyar gaba ke ɗayanta, cikin wa al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam, idan hadisin ya inganta. To bari mu ci gaba da karatunmu. Duk abin da za mu karanta yana da alaƙa da abin da muka yi bayani yanzu. An gane? To Allah ke cewar wa qadaina ila bani isra'ila fil kitab, mun hukunta tuntuni, mun kuma sanar da su tuni, mun sanar da su, bi ma'ana a alamna ilaihim, mun sanar da su tun a alamna lahu, mun sanar da su, mun ce ga abin da za a yi. Su waye banu isra'ila fil kitab, cikin littafi, la tufsiduna fil ardi, cewa za ku yi barna a doron ƙasa, maratain har sau biyu a wancan lokaci, wala ta'alunna uluwan kabira, kuma za ku yi ɗagawa, ɗagawa mai girma, ɗagawa ta girman kai akan mutane da nuna kun isa. In kun duba har yanzu suna da shi, suna kallon ba wanda ya isa ya taka su, kamar sun kai wani matsayi na ƙarfi, to suna kallon duk wanda suka taɓa sun taka shi kuma ya taku. Ya ce to za ku zo wannan matsayin sai kun kai shi. Amma fa idza jaa wa'adu ulahuma, idan alƙawarin ɗaya daga cikin ɓarnar da kuka yi ya zo muku, domin akwai ɓarnar da suka yi na farko, to ita ma tana da wa'adinta, lokacin ta yayi. Allah yake cewa in ya zo ba'athna alaikum ibadan lana, to za mu aiko muku wasu irin bayi namu, wuli ba'asin shadidin, masu tsananin ƙarfi, sun iya yaƙi. Fajasu khilalar diyar, za su dinga kukkutsawa tsakiyar gidaje suna zaƙulo ku suna halaka ku. Ka kusan duk inda aka ce yaƙi ya ci gari har ana shiga cikin me gidaje, to gaskiya an riga an gama cin ku da yaƙi. Domin da idan mutum ya duba yadda ake yin yaƙi, sai dai a ci gari da yaƙi, amma duk a bayan gari ake me yaƙi da kuma filin daga wanda aka ware. To amma duk lokacin da aka ce yaƙi abokan gaba sun kai ga gacin da ana shiga cikin me ɗaki ɗaki, gida gida, to ai ku riga kun san daular ta riga ta me ta faɗi. To wannan shine abin da ya faru, nake cewa to waɗannan mutanen fajasu za su dinka nemowa suna shiga khilalar diyar, cikin tsakiyar ɗakuna, in ji Allah yake cewa. Kuma wannan wakana wa'adan maf'ula, wannan wani wa'adi ne da aka yi muku, wani alƙawari wanda za a aikata shi, aikataccen al'amari ne, kuma abin ya faru. Sun maradadna lakumul karra, kan nan sai muka maimaita muku dama, muka dawo muku da wannan damar. Da can ba ku samu damar ba, an halaka ku, sai kuma ƙarfin ku me ya dawo. Ina fata an fahimta. Alaihim, a kansu kenan, damar da suka samu a kanku sai muka mayar da muku ci, ya zama ku kuke da wannan damar a kansu. Wa amdadnakum, muka ni'imta ku bayan wannan bala'in da kuka shiga, bi amwalin, da dukiya, wa banin, da 'ya'ya, wa ja'alnakum, muka sanya ku aksara nafira, ku zama fiya yawan masu jama'a. Kenan jama'a ku ta zo ta ƙara me yawa maimakon kaɗan ɗin da ta yi wanda aka kashe a cikin filin yaƙi. Shi yasa ka kashe mutane a filin yaƙi, kuma lokacin sai ka zo ka tara kuma sun dawo sun ƙara me yawa, kai ka ce ba a kashe ko mutum ɗaya ba. Amma kada ku manta, in ahasantum ahasantum li anfusikum, idan kun kyautata to kanku kuka yi wa. Haka Allah ya faɗa musu, in kun kyauta to kun yi wa kanku ne. Laka ba wai ana nufin wai ana ce da kai dole dole sai ka zan mutumin kirki ba. A'a, nagartar da za ka yi amfani za ta yi ma. Idan ka zan mutumin banza kuma sharrin zai koma zuwa gare ka.
To shine nake cewa in ahsantum, idan kuka kyautata, ahsantum li anfusikum, kun kyautata a karan kawunan ku ne. Wa in asa'atum, in kuma kun munana, to falaha, ga ita dai ran ku ne dai. Da haka shi Allah Tabaraka wa ta'ala babu wani abu na cutarwa ko na amfani daga cikin ɗan adam da yake kaiwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ba za ka zo ka wani abu ka ce ka cutar da Allah ba, ba za kuma kai wani abu ka zo ka ce kai ka amfani Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Da haka duk abin da ka samar na amfani yana koma zuwa gare ka ne, abin da ka samar na sharri yana koma zuwa gare ka ne. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala babu wani abu na amfani ko na sharri daga ɗan adam ko aljan ko dabba ko mala'ika da yake kaiwa ga Allah. Shi yasa duk abin da Allah ya ma malam kawai kyauta ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma. Allah ne yake kyautata mana kawai. Ina fata an fahimta. In Allah ya ce da kai ka yi kaza, to kuma sai ka aikata kaza din. Idan ka aikata kaza din kuma sai amfanin kaza din ya dawo izuwa gawa, izuwa ga kai din. Shi Allah baya buƙata. Shi yasa idan Allah ya azabtar da kai babu abin da zai rasa. Idan ya sanya ka aljanna babu wani karuwa da ya samu. Haka ma in ya sanya ka a wuta ba karuwa ya samu ba. In ya sanya ka aljanna ba wani abu ya rasa ba. Da haka komai tana koma zuwa gare ka ne kai. To haka ma nagartarka a duniya amfaninka ne. Ina fata an fahimta. Idan ka kyautata wa mutane a duniya, kai da kake kyautata wa jama'ar amfaninka ne. Idan ka munana mutane a duniya, kai da kake munana mutane, illar za ta koma zuwa gare ka ne. Ba ka yi wa Allah kamai ba, sai dai ka saba masa. Shi kuma saban Allah Tabaraka wa ta'ala yana da sakamako. Shi kuma sakamakonsa abin da ɗan adam ba zai so ya ji ba ne. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Fa iza jaa wa'adul akhirah, idan kuma wa'adin na ƙarshe ya zo, domin dama kun ga sun yi ɓarnar farko, Allah ya azabtar da su da wata al'umma waɗanda Allah ya cira su uli ba'asin mi sun iya yaƙi kuma suna da tsanani a wajen yaƙin. Allah ya ce sun iya, suna da ƙarfin gaske, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Fajasu khilalar diyar, kan nan bayan an yi wannan sai Allah ya maida musu kuma me karra wata dama, sai suka dawo suka kawar da wa'annan. Shine Annabi Dawud ya zo ya halaka mi shi Jaluta, kuma Allah ya ɗauki ma mulki ya bashi, aka zo suka samu ƙarfi, kan nan daga ba su ƙara lalacewa. To wannan lalacewa yake cewa fa idza jaa wa'dul akhirah, idan wannan wa'adin na ƙarshe ya zo, sun yi barna ta biyu kenan. Allah ya ce to wata bala'i zai zo musu, liyasu'u wujuhakum, dan fuskar ku ta yi muni, ku samu baƙin ciki. Ina fa alhazan, baƙin ciki, karbu, tashi baƙin ciki duk za ku samu, da damuwa da baƙin ciki da duk abin da dai kaga ɗan adam zuciyarsa ba ta so sai ta tabbata gare su. To wa'annan wato wasu abebaɗe ne wa'anda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ƙara mana nuni akan mu fahimci yadda rayuwa take. Bari mu dawo kan wato kan karra da suka samu a baya kafin mu ci gaba da wannan ayar. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala idan ya halicci ɗan adam ya kuma ba shi dama, ita dama tana nan da yawa a duniya, kamar inda muke kallon wannan irin ba ama ba ɗan adam dama guda ɗaya ba ne, dama tana da yawa a duniya. Kuma ba a cewa wai ɗan adam wai kawai dama ɗaya za ka samu, ba haka ba ne. To shi sa kun duba Banu Isra'ila sun dinka samun mai damammaki. To ita kuma dama duk lokacin da ta kubce, to kuma ana iya jiran wata dama ta kuma me, ta kuma zuwa. Ba a cewa wai ai yanzu wai misali kamar da zaka ji wasu na cewa opportunity is me once, a zo a ce ita dama kawai sau ɗaya ne. A ba haka ba ne. Ɗan adam yana rayuwa yana samun damammuka a rayuwarsa. Wata damar yana iya ganin ta da idanunsa, wata damar yana iya karantawa, wata damar yana iya fahimtar ta, wata damar kuma ƙarara take zai kalle ta dama ce. Wata damar shine yake sa hannunsa ya riƙe domin ya jawo ta. Wata damar kawai zai ji shi dumu-dumu a cikinta, kana so ko baka so sai ka mallake ta. Ina fata an fahimta. To kan nan abin da ke dawwamar da dama shine ka fahimci me ya baka ita, shi yake dawwamar da dama. Kenan duk wani alheri da ɗan adam ya samu a rayuwarsa, To abin da ake buƙata ga wannan ɗan adam ɗin shine ya fahimci wannan alherin akwai wani alherin da ya kawo shi. Shi sharri baya kawo alheri. Ina fata an fahimta. Kenan abin da yake kawo alheri shine me? Alheri ɗan uwansa. To kuma abin da yake dawwamar da alheri shine ci gaba da yin wannan me? Alherin, sai ka ga wannan alherin ya dawwama a rayuwa. To amma daga lokacin da ɗan adam ya yi ƙoƙari ya kaucewa wani abin da shi ya samu masa da wannan alherin, to sai sakamakon wannan sharrin ya same shi. To shine abin da ya samu Banu Isra'ila. Suna cikin alheri dumu-dumu saboda alherin da suke aikatawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu ni'ima ta annabawa, sun yi imani da wa'annan annabawan. Allah ya zaɓe su, ya kawo annabawa a cikinsu, babban alheri ne. Sai Allah ya musu buɗi na dukkanin alheri wanda ɗan adam yake tunƙaho da shi. To lokacin da suka kasa fahimtar cewar wato alheri ne ya kawo alheri, shi suka dinka yin shari domin suna kallon sun yi ƙarfi. To ita kuma alheri tana zuwa da ƙarfi ne, kuma tana zuwa da ɗan adam da iko. Shi yasa idan Allah ya tashi baka dama, sai Allah ya baka wato alheri. Wannan alherin yana samun maka da wani irin ƙarfi ne. Daga ƙarfin za ka iya samun kuɗi, ai shi ma kuɗi ƙarfi ne. Sai ka samu mulki, shi ma mulki menene? Ƙarfi ne. Sai duk ka samu. To kuma abin da ya samu maka da mulki kuma ya samu maka da alheri, wannan dukiyar da kuma wannan mulkin, abin da ya samu maka da shi menene? Alheri. To shi kuma mulkin yana baka dama na ka yi alheri ko ka yi shari. To haka shi ma kuɗin yana baka damar ka yi alheri ko ka yi mai ka yi shari. To idan ka yi alheri da kuɗin, to shi kuma alherin nan ba zai gushe ba, don sakamakon alheri mai hal jaza'ul ihsan mai ilal ihsan. Shi sakamakon alheri shi kullun alheri. Idan kuma ka zo ka ce a bari kana da mulki, bari kuma ka yi amfani da shi wajen shari, don kana da ƙarfin yin sharri, kana da ƙarfi, Allah ya baka dama, za ka iya alherin, za kuma ka iya mai shari da shi. To kuma sai kai shari. To shi kuma shari aƙiba na ashari, ya ce shi ne aƙibatin shar, shi ma ashar shi ne ƙarshen shari. Menene shari ne, kuma jaza'u na shari shi ma shari. To kuma lokacin da shari ya zo wa ɗan adam, to sai ka tarar ɗan adam baya iya kawar da shi. To ko da wayannan abubuwan sun faru, ɗan adam yana cikin alheri, kuma sai Allah ya samu masa da alheri, sai kuma ya amfani da alherin da Allah ya bashi ya je ya shari. To kuma sai shari ya biyo mai baya, muddin yana raye a duniya kuma akwai tuba. Ita kuma wannan tuban ba ta yankewa. To shine ɗan adam zai ɗaga hannu ya ce ya Allah ka karɓi me tubana. To idan ka karɓi tuba, shi kuma tuba alheri ne, kuma sakamakon tuba shi ma me alheri ne ɗan uwansa. Shine abin da Annabi Nuhu ke cewa wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana mi gaffara. Kaga al'umma ce da take cikin barna, kuma barna babban barna. Yace wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara, nace ku nemi gafarar Ubangijinku, ai yana karɓar gafara. Yursilu samaa alaikum midrara. To kaga duk wannan alheri, wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Sai ku samu 'ya'ya, da an samu ruwa sai a samu tsuro, a samu arziki, a samu sauransu. To shi kuma kanshi kaga tuba ce take samar da wannan. Shi kuma tuba ana tuba ne daga shari wanda ya samu ɗan adam ko ɗan adam ya tsururuta. To kuma ɗan adam ya tuba, sai kuma ga alheri. Shi kuma idan gonar ta zo sai aka samu alheri, ga yabanya, ga sauransu. Allah ya gwada mana irin waɗannan misalan mutane a cikin Alƙur'ani. Mutane ko suka zo suka rantse Allah suna wata gona, suka ce wallahi miskini ba zai shiga. Amma wa gadau ala hardin me qadirina. Kaga su ƙarshe abubuwan su ya lalace su ma, domin sun riga sun ɗauki wato wani irin alƙawari. Allah ya da kulan da hal yawma alaikum mi miskin, miskini ba zai shiga wannan gonar ba. Sun manta cewar wanda ya samar musu da ita waye? Allah ne, kuma alheri ne ya samar da ita. Sai suka ce to ba za su yi alheri da ita ba. To.
To shine fadafa alaiha da'ifun min rabbika mi wa hum na'imun fa asbahat mi kasarim. Ta riga ta ƙare domin Allah Ubangiji ya nuna hukuncinsa akai. To amma kuma duk da haka sai ga wani ya ce kai akwai matsala. An gane me nake nufi? Ya ce me matsala shine ba mu yi tasbihi ba, mun yi kuskure, mun yi kaza, mun yi kaza. Da haka ita rayuwa ta duniya da ɗan adam yake ta kallanta kullum, ina fata tana baka damar yin alheri ne, ina fata an fahimta, da kuma nuna maka sakamako na alheri. Kuma tana nuna maka wato ainihin tana baka damar sharri, kuma don damar sharrin ma tana, kuma tana nuna maka sakamakon me sharri, kuma tana baka damar tuba muddin kana rayu, da kuma damar me gyara. Shi yasa duk abin da ya same ka shine zaharar fasadu fil barri wal bahr bima kasabat mi aidin nas linuziqahum ba'd alladhi amilu. Wai abin da ake faɗa ma shine ana wato ana ɗanɗanawa ɗan adam sashen abin da ya aikata ne. Allah ya ce dalili me la'allahum me yarji'un, domin a samu ruju'i, ɗan adam ya gano kai na fa yi kuskure, bari in yi komi. To shine ake cewa in ahasantum ahasantum li anfusikum. Anan in ka kyautata ai kanka ka kyautata, ba wani ka kyautata ba, kanka kaiwa kawai. Wa in asa'atum kuma me falaha, in ka munana ma ita ma kaiwa. Da haka yanzu kana da dama sai ka dubi rayuwarka a matsayinka na mutum ka gani to yanzu menene nake fuskanta. Amma kuma kada ku manta akwai kuma jarrabawa ta am wanda Allah ke jarraba kowane ɗan adam. To shi kuma da sharri da alheri nan gurin kuma ana amfana da su ne wajen kusanci da Ubangiji. Shi wannan waluhum bil khairi wa sharri fitna, wannan sharrin da alheri shi kuma wato jarrabawa ce da Allah yake wa ɗan adam. Shi ne wala nabluwannakum bi shay'in min al khawfi wal ju'i wa naqsi min al amwali wal anfusi was samarat. Wa'annan jarrabawa ce Allah yake wa kuma ɗan adam. Sai a jarraba ɗan adam, a jarrabe shi da yunwa, a jarrabe shi da kishin ruwa, a jarrabe shi da mace-mace, a jarrabe shi da tsoro, a jarrabe shi da abubuwa iri-iri. Wa'annan su kuma ina fata an fahimta jarabawa ce ta am ta gaba ɗaya da ake wa kowa, wanda shi kuma rayuwa ba ta tabbatuwa sai da ita. Domin idan aka ce komai ya tafi sarmadan to ba a fahimtar daɗin rayuwar. To shi yasa hatta dare da rana Allah yake cewa inda zan sanya muku ya zama dare ya zama muku sarmadan ila yawmil qiyama, ya ce waye zai zo muku da yini wanda kuma za ku zo ku samu yalwa na cin abinci da kuma na rayuwa a cikinsa. Idan kuma da Allah zai sanya muku annahar ta zama ita ma sarmadan ila yawmil qiyama, a ce kawai kullun yini ake, to waye zai zo muku bilailin taskununa fihi, wanda za ku samu me nutsuwa a ciki ku je ku yi bacci. To shi yasa ita rayuwar gaba ɗaya sai ta rinka tafiya da irin wa'annan me abebaɗan, tana tafiya da sharri, tana kuma tafiya da me da alheri, kuma haka take tafiya a gwamutse. To kuma ɗan adam yana ta'ammuli da sharri, ya yi ta'ammuli da alheri. In ya sanya ake yi sai ya samu aljanna ta hanyar sharri, sai ya samu aljanna kuma ta hanyar me alheri. In sharri ne ya same shi sai ya haƙuri, idan alheri ne ya same shi sai ya gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma kuma sakamakon alheri alheri, shi alheri bai taɓa samar da sharri ba, ina kuma sharri bai taɓa samar da me alheri ba, shi sharri yake samarwa. Wayannan shine muke so mutum ya lura da su. Da haka su banu Isra'ila Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya faɗa mana cewar wato waɗanda za su zo, alƙawarin da aka musu za su zo wata irin al'umma ce waɗanda suke da tsananin ƙarfi, za su zo su dinka kukkutse a cikin tsakiyar gidajensu, suna masu irin kisan ƙare dangi, kuma alƙawari da Allah yi. Amma yake cewa kan nan muka mayar da wannan karra ɗin, aka dawo da dama aka ba su a kansu, sai suka dawo suka samu nasara a kai. To shi ta al'ummar da za ta zo ta yi shekara 1000 tana yaƙar ka tana kashe ka, wannan bai nuna cewa kuma wata ran ba za ka samu mai dama a kanta ba. To shi ta daga lokacin da ka zo kai shekara nawa kana mutum zalunci, kada ka ɗauka shi ma Allah ba zai mayar da masa mai karra ba, za a nemi karra za a mayar. To amma wanda ya kasa fahimta sai ya ce a tun da ko yau an yi shekara 500 wane shi yake nasara akan wa wane, kamar ya nuna alamar wane na kan gaskiya ke.
Ina fata an fahimta. To ba haka ba ne, kwata-kwata ba haka ba ne. Idan mutum zai zo ya kalla, zai ga tun da aka yi Second World War har yau, za ka zo ka samu ita karra har yanzu ba ta dawo ga waɗanda suke musulmi ba, musamman ka ɗauko a Gabas ta Tsakiya. Har yanzu za ka zo ka tarar kullum kashe Falasɗinawa ake yi, musu kaza ake yi. Abin in kana ji sai ka ji abin da ciwo ba daɗi. An gane me nake? Kana jin labarin, in kana kallo sai kana ganin wani irin zalunci. Ina fata. To ita wannan damar ba ta dawama, ba ta dawama. Duk mutumin da ya san ya karanci tarihi na addini, damar nan ba ta dawama wallahi. Wato sai ta juye dole. To ka karanta Suratul Rum, Allah ce gulibatu Rum fi adnal ardi wa min ba'di galabihim me sayuga ce fi bid'i sinin. Kaga fi bid'i sinin daga lokacin da ake ba da labarin gulibatu Rum, amma tintini wato Farisawa sun ɗauki shekaru aru aru, ina fata an fahimta, su ne suke rinjaye akan wa? Akan su Rumawa ɗin. To amma wannan bai nuna cewa kuma har abada ba. To kuma lokaci sai ya me? Sai ya zo ya canza. To shi sa hatta ka ga gari a zo a ce a wai gari ya ɗaukaka ya kai wani irin ƙarfi, to kuma yana da lokacin da zai zo ƙarfin nan babu shi. Kamar da ɗan adam za ga yana da ƙarfi wataran, kuma sai ka tarar kuma ya zo yana me? Yana huta. Duk mutumin da yake ɗan jin tarihi na duniya, ba a je ko ina ba, akwai lokacin da ai Ingila ce take da ƙarfin, ita ce take da muke kira kamar super me power. To ana nan, ana nan, ana nan, yanzu ba mata da standing army. In aka bar Ingila da kanta, ba za ta iya kare kanta ba. Yau ka ce Ingila ta kare kanta, ba za ta iya me kare kanta ba. Ko Najeriya sun fita yawan sojoji. Ina fata an fahimta. To za ka buƙatar duniyar ta me ta canza. Haka rayuwar take. To kuma aka waye gari an yi lokacin Turkiya ne su ne. To su ma haka suka dinka rayuwa, suka dinka rayuwa, suka dinka rayuwa. Yau magana da ake faɗa yanzu, in ka batta a karan kanta an fi ƙarfinta. To haka lokaci ya zo shi ma aka zo waɗanda suka karɓa suka karɓa, mu ce da ko kamar Russia, USSR kenan ko, da America suka haɗu tare suke mulkan duniya ɗin, saboda ƙarfinsu ya zo iri ɗaya. To ana ta yi, ana ta yi, Russia ita kuma ta me? Ta kari, kuma wancan ta hau. To kuma haka su ma, kar ka ɗauka wai ita rayuwar za ta dawoma aka, ba ta dawoma ba. Ina fa haka rayuwar take. Su ma yanzu wannan wata za ka tarar me ba su ba ne, sai ka tarar Najeriya ce. Ba abin dariya ba ne, zan ba ku labari, rayuwa ce. An gane me nake nufi? Za ka rinka tunani ai kaza, wala sai ka tarar watar Najeriya ce. Ita ce kuma a duniya ake cewa ai kaza kaza, mu ma ana ta kawo karan mu ba mu kyauta ba, da Allah mu dan sa baki, mu dan daga kaza, muna kaza. Kana dan Najeriya ka je ko ina passport ɗinka ya fi kowane passport mai ƙarfi. In Allah ya sai ka tara hakan. Ka gane me nake nufi? Bi ma'ana ɗan adam baya dawwama da ƙarfi. To kan nan duk nagartan mutum baya dawwama da ƙarfi. Kan nan duk raunin mutum kuma baya dawwama da rauni. To wata ran za a ga wannan mai raunin kuma yayi ne, yayi ƙarfi, sai kuma a samu canji na rayuwa. Ina fata an fahimta. To za ka ta ganin wasu abubuwa da ciwo, to amma kuma haka Allah, haka sunna take. Za a yi ta tafiya za ta, amma kuma duk lokacin da ɓarnan mutum ta fara wuce gona da me da iri, to lokacinsa kuma me yayi. To ko da aka zo aka ce da kai ana neman mai laifi, ka ga mai laifin nan ɓarnarsa ta fara me wuce gona me da iri, to yana gab da taɓa ƙasa. Haka al'amarin yake. Idan mutum ya duba ya ta'ammuli da tarihi, zai ga duk abin al'amari haka yake. Duk wanda ɓarnarsa ta kai mai ƙoƙuwa ta sama, to ka bashi lokaci, yanzu lokacin faɗuwarsa ta yi. Allah Ubangiji ya sa mu ga. Ina kallon an idan Allah ya kai mu sati mu sai mu tashi akan kawai in ahsantum ahsantum li anfusikum, sai mu ɗora akai. Allah mana jagoranci. Ina mun akwai tambaya sai ayi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan kallon Allah saka da alkhairi. Allah ta'ala ya ƙara buɗin ƙwaƙwalwa da fahimta. Allah ta'ala ya tabbatar da garigan mu kan abin da yake shine daidai.
Na?
Na ce malam, na ji a magana kan inda ainihin Jaluta, Ɗaluta ya kashe Jaluta ɗin. To sai na ji ka fassara da Dauda. Shin shi Dauda ɗin shine Ɗalutan?
Shine ƙarin yadda ke na ce shi na ji gaba magana yadda ya
Jaluta aka kashe. Dawudu shi ya kashe wa Jaluta a yaƙin, amma shugaban rundunar musulmai Banu Isra'ila shine wa Ɗaluta, shugaban yaƙin wanda shine kwamandan da Allah ya aiko, kuma aka kawo dalilai na shari'a da hankali don Banu Isra'ila su fahimci shine Allah ya zaɓa ya zama musu shugaba kuma malikan wanda zai musu jagora akan wannan yaƙin. Allah ya ce wa zadahu basadan fil ilmi wal jism, kuma aka ce inna ayata mulkihi ay ya'tiyakum mi tabutu. Akwai wata wato mu ce da ku kamar akwati da za ta zo wanda a cikin akwai ragowar abin da Alif Musa wanda suke da shi tahmilu hulmi mala'ika, wanda zai duk waɗannan alama ce da take nuni a kai. To amma shi kuma Annabi Dawud yana cikin wannan rundunar musulmai. To da aka zo yaƙin sai zama shi ya kashe Jaluta, shi ya kashe shugaban wa'ancan maɓarnatan. To kuma sai Allah ya ba shi mulki. Kaga sai ga ba ɗalutan ba da ake tunani ba, shi kawai ya jagoranci zuwa yaƙi, amma da aka yaƙin kuma sai ɗaluta ya samu wa, sai Annabi Dawud ya samu mai mulki, kuma warisa Sulaimanu mai Dawuda, sai Annabi Sulaiman kuma ya gaji Dawuda akan mulkin. Dama.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, da yake yau Juma'a, idan liman ya zo ƙarshen huɗuba yakan yi addu'a. So a wannan lokacin da yake addu'a, su masu mamu kenan za su iya ɗaga hannunsu kuma za su iya cewa amin?
Babu laifi ma musu ɗaga hannu su ce kuma amin. Wannan ba haramun ba ne, kuma a bace da shari'a take so. Da haka za su iya ɗaga hannunsu su ce amin, kuma za su iya cewa amin ba su ɗaga hannunsu ba. Wannan duk ya halatta.
Assalamu alaikum warahmatullah. Akan kallahu, game dai da Yahudawa, wannan latufsidunna fil ardi marrataini wala ta'lunna uluwan kabira, shi barnan su biyu ne ko dai karin magana ne za su yi ta yi ya wuce su?
Ai ɓarnar ta fi guda biyu da suka yi, amma wanda suka yi dai da aka rubuta musu cewar za su yi ta ɗin kuma sun yi ta. To shine an ce za ku yi kaza kuma sai suka yi. Kuma sai a cikin da za ku bibiye mu, ba na so in yi riga malam shiga mai masallaci. To ai a ciki an nuna cewa fa in sun ƙara komawa za mu yi komi. Kenan za su maimaita ɗin. Shi yasa aka ce to in fa kun kyautata kanku, in kuma kun munana ma shi ma kanku. Amma wannan ɓarnar da suka yi sau biyu ɗin, sun yi ɓarnar a taura ce ta fito ta ce za a yi kaza, to kuma sai aka yi, ya zama hukunci. Sai suka yi ɓarnar, sai kuma aka kawo musu bala'i suka gani, sai suka ƙara lalacewa, suka ƙara yin ɓarna, sai wani bala'in ya ƙara biyo mai baya. An gane me nake nufi? Sai kuma suka ƙara tuba, sai suka ci gaba da me yin rayuwa kamar da suke a wannan lokaci har zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai aka nuna musu fa in fa sun ƙara maimaitawa to kuma za a yi musu. To kaga ba a ce da kai ba za su maimaita din ba, to kuma gashi kamar alamu suna maimaitawa
Assalamu alaikum. Karamakallah, dangane da saka karatu mutum yana bi misali ko a mota ko a waya kasa.
Yana me?
Mutum ya saka karatu a mota, ƙila yana saurare kuma yana bin abin da ƙari ɗin yake yi. So me hukuncin shi in regard to ayan da aka ce wa idza quri'a al-qur'anu?
Ban ji ba.
Menene hukuncin wannan? In za a alakanta shi da ayan wa idza quri'a al-qur'anu fastami'u lahu wa ansitu.
Babu laifi. Ai wato wannan litta alimi ne ai. Kuma malam waye ke karatun Qur'ani za ka yi shiru baka ji kana ko baka bibiya a bakinka ba, za ka bibiya a zuciyarka. Ina fata an fahimta. Wasu suka ce in ana karatun Qur'ani fastami'u lahu wa ansitu kama abace da take da alaka da cikin sallah. Duk da malamai sun yi maganganu, wasu suna kallon ma a tare ana karatu ma gaba ɗaya suna kallon kuskure ne, ba za a haɗu gaba ɗaya muna karatun Qur'ani aya iri ɗaya ɗaya ba. An gane me nake nufi? To amma duk waɗannan da ya abaci wanda yake ba za mu zo mu ce da ku ga wani bayani da yake nuna cewa akwai haramcin haka ba. An gane me nake nufi? Domin idan yana karatu kana bin shi, a yanzu dukkanin kuna yin karatu ne, yanzu waye zai shirin? Kana fahimtar magana ta? Waye zai yi shiru cikin ku?
Da haka wanda baya karatun shine zai yi shuru. Da haka insati ne da muke faɗa a nan shine a yi insati don a saurari karatun ƙur'ani. Amma ana karatun ƙur'ani, kai ma kana karatun me? Ƙur'ani, kuma ya kasance ba sallah ake yi ba. Idan sallah ne, wannan na karatu, wannan na karatu, manzala ce mali unazi'ul qur'an, manzo Allah ya hani akai, amma ba sallah ake ba. Da haka da kai da rediyon waye zai shi? A gane, tunda kowa karatun me? Ƙur'ani yake. Da haka kowa ya ci gaba da karatun ƙur'aninsa, wannan babu laifi. Kada mu kawo abin da zai takaitawa al'umma karatun me? Ƙur'ani. Mu zo mu shiga cikin zurfi, mu kawo abubuwan da zai zo ya karya karatuttukan mi ƙur'anin da mutane suke. Da haka duk wanda ake ya ji karatun ƙur'ani ya ga zai bi ya bi. Ina fata an fahimta. Ai manzon Allah yana so ya bi ɗin ba, amma shi aka ce da shi ga dalili, ka ce la tuharik bihi lisanaka mi ita ajala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina mi bayana. Ka shi daban ne. Wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka mi wahyu, shi lokacin da ake masa wahayi. Amma yanzu yana karatun alqur'ani, kana karatun qur'ani, kuma kai ma kana bibiyan karatun qur'ani saboda zaƙin alƙur'anin da kuma sauransu da kuma ta'alimi ka koya. Wannan kada mu kawo fatawar da za ta zo ta hana wannan. Dan in aka yadda aka shiga cikin wannan wato fagen, to gaskiya za a zo a takaita mutane karatun mai alƙur'ani. Allah mana jagoranci.
Assalamu alaikum. Na taɓa shiga wani masallaci zan yi sallan isha'i, sai na ga da limamin da mamu sun tsaya gefe da gefe. So amma masallacin cikin ya cika sosai. So ban san kila bayan masallacin ya cika ne shi yasa suka zo suka tsaya gefen shi ba. Sun tsaya gefen shi har suka cika sahu a nan, suka cika sahu a nan. So da na zo na gani, sai na ji wani iri ko in bi su a sallan ko dan ban taɓa gani haka ba.
To wasu malamai suna kallon idan masallaci ya cika dankam ya zama babu kuma masaka mai tsinke, babu laifi wasu su yi sahu amma a jikin liman ba za su je gabansa ba. Don ko ba komai ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a rashin lafiyarsa ta ƙarshe ai ya zo ya haɗa sahu a jikin Abubakar ibn Abi Quhafa. An gane me nake nufi? To suka ce to ai gashi an yi ɗin, wallahu tabaraka wa ta'ala a'ala. Amma dai gaskiya abin da yake min babil aula ya zama liman na gaba, mamu kuma suna mai baya. Hatta yin sallah a gaban liman, ai akwai wanda suke kallon cewa idan babu yanda za a yi saboda masallacin ya cika sai an yi sallah a gabansa, suna kallon babu mai laifi a yi sallah a gaba, sai dai in akwai yadda za a koma baya aka ƙi aka yi sallah a gaba, to shine an aikata abin da bai dace ba. To amma yanzu wannan gurin ba su ma je gaban liman ɗin ba, amma sun yi ƙoƙari sun yi a gefe gefensa, wannan baya hanawa a karɓi sallah. Sai dai kamar ita sallar mata in za su yi limanci, ai kamar Aisha tana tsayawa tsakiyar matan, kuma ya halatta, kuma sallarsa ta yi. Da haka babu laifi in aka samu irin wannan ma a cikin maza aka tsaya tsaki, ba za a ce sallar me babu ita ba. Allah ya sa mu gane.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, to me hukuncin kama a ce haɗa ayoyi? Za ka yi karatu sai ka ji an ce ƙul huwallahu ahadu lillahi samad.
Ban ji ba.
Hukuncin haɗa ayoyi wajen karatun Ƙur'ani.
Kamar ya haɗa ayoyi, kamar ya?
Mutum zai karanta sai ya ce ƙul huwallahu ahadu lillahi samad.
Babu laifi mana, ba ƙur'ani yake karanta ba, kana nufin dole sai ya yi shi abin nan ya ce ƙul huwallahu ahadunillahu samadu hazwa? Babu laifi, babu, duk yayi wasalinsu gaba ɗaya haɗa ko babu laifi. Amma dai abin da ake so ya zama kowace kalma an fitar da ita me daidai, kuma ma'anonin sun fito me daidai, wannan babu laifi insha Allah. To subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.